Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a, a 15 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 31, 31 septième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a yau rana ce ta Juma'a, kuma irin wannan rana le 17 aka fara wannan session a majalisa ta CCR, tuntuɓar juna a nan Assemblée. Kuma alhamdulillah, tsawon kwana 15, yau Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna muna a ranar da za a clôture. Yau za a ruhe wannan zama na majalisa daidai ƙarfe 4 na maraice da izinin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a abubuwan da aka tattamna, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu albarka, kuma abubuwan da aka tattamna Allah ya sa wato su samu shiga ga kundi na gwamnati. Abubuwan da aka tattamna wanda 'yan uwa musulmi da yawa waɗanda ke cikin wannan assemblée, conseillers ne sun tattamna akan matsaloli tun daga abin da ya shahi harkar tsaro, abin da ya shahi al'amarin kasuwanci, abin da ya shahi al'amarin ilimi, abin da ya shahi noma da kiwo, duka an tattamna da kyau. Kuma ministrorin wa'annan abubuwa, tun daga ministre na commerce, ministre na haraka éducation, ministre na kaza kaza, duka sun zo, kuma an tattamna da su, kuma an yi musu tambayoyi, kuma an aza musu tambayoyi, kuma an nuna musu matsalolin da talakawa suke fuskanta a cikin wa'annan jagoranci da aka ba su. Sa'annan kuma ɓangaren commission commission kuma an tattamna akan abubuwan da suke damun talakawa, wanda Allah shine shaida a al'ummar da ke cikin wannan majalisa, kamar da na faɗa muku tun farkon lokaci da aka fara wannan session, shine ko da wani lokaci kowane ya samu damar da za shi magana, yana magana na akan haƙƙin da Allah ya ɗora masa da al'ummar da yake wakilta idanunsu bisa gare shi. Kowane daga cikin conseillers ya tashi yana nuna wannan, kuma yana ƙoƙarin kawo matsalolin da suke fuskanta a yankinsu. Wannan abun alfahari ne ga dukkan wa'annan conseillers ne, wanda babu abin da suka sanya gaba a cikin rayuwarsu illa rayuwar talaka, a gina ƙasar Nijar, rayuwar talaka ta inganta. Wannan duka Allah shi ne shaida, mu dai mun gani wa'annan conseillers ne abin da suke ƙoƙari kenan. Saboda haka abin da muke fata ga Allah, Allah ya kama mana, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, jagororin mutum daga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, Allah ya kama masa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah kakka barsa da iyawarsa. Ya Allah, duk abin da suka tinkara komi wahalarsa, Allah ka ba su nasara a kai. Ya Allah, duk abin da suka tinkara komi wahalarsa, Allah ka ba su nasara a kai. Ya Allah, duk abin da suka tinkara komi wahalarsa, Allah ka mallaka musu shi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Ba abin da za mu yi illa mu gode wa Allah, mu ƙara gode masa da wannan jagoranci mai albarka Wanda Allah ya kawo muna a ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, wanda 'yan ƙasa suna alfahari da shi, kuma ya nuna ma talakawan Nijar ya zo ne dan Nijar, ya zo ne dan talaka, kuma sun zo ne gyaran nan da suka ce sun zo su yi, tabbat sun zo su yi gyara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya cusa mu kowane daga cikin wanda ke da wani muƙami a ƙasar Nijar a cikin zuciyarsa kishin talaka da kishin ƙasar Nijar. Duk wanda yake da wata manufa mummuna ta mai da ƙasar Nijar baya, ta mai da talaka baya, ya Allah, in mai shiryuwa ne da iliminka, Allah ka shiryar da shi. In ko da iliminka Allah baya shiryuwa, zai kawo gurɓacewa wannan tahiya, to ya Allah ka raba sa da kujerarsa, ka kawo mu al'ummar ƙasar Nijar wanda yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga ranar 3 août 2026, kowa yadda carte d'identité ke yin irin wagga, amma ba yadda ta za ku yi ba, aje ta za ku yi. Tsohon carte d'identité ƙarshen shi ya zo. A halin yanzu za a sabunta shi da na zamani na biometric, carte biometric kenan, da za a fara yi a ranar 3 ga wannan wata sabo mai kama 2026. Ranar 3 ga watan août za a fara carte ta zamani ta biometric a Maradi, cibiyar kasuwancin Jamhuriyar Nijar. Dan Allah tambaya nake, me yasa carte d'identité diaspora ba ɗaya take da carte d'identité ta gida ba? Ban san me yasa ba, ba ta da irin qualité kamar yadda ta gida take. Wallahi ko dai zan ba ta yi ba, ba abin daga cikin aljihu sai cikin aljihu, amma ta lalace. Amma carte consulaire kuma kusan ta yi dezan, ni ban ma canza ta ba yanzu, ba abin da ta yi. Ban san me yasa ba abin gaskiya ga abu. To jama'a, a tattara a je a yi biometric. Shin ya za ta kasance ga 'yan diaspora wajen aiwatar da wannan carte biometric? Shin su ma in suka aza dossier su na carte biometric za a tura Niger ne sannan a yi, koko su ma za a yi musu injin su na musamman wanda za su ɗora bugawa a nan? Minin ra'ayinku? Mu haɗa kwa kuma session. Wannan tambaya ce mu muka zo da ita, ba wani abu ba. Yanzu dai mun fita daga wannan, za mu koma biometric. Alhamdulillah, ci gaba ya samu, kuma mun ji daɗi sosai da wannan ci gaba da muke yi na zamani. Shekaru da dama 'yan siyasa suka yi suna mulkanmu, sun kasa kawo mu wannan carte hoi-hoi a canza mu shi a mu na zamani. Tsada in ƙyale, kar in yi magana a ce na takulu tsule dodo. Da na ce wasu cikin shekara 10 sun kasa samun fasaha da za su mu wannan, amma yanzu cikin shekaru 3 an samu solution mai kyau, kuma alhamdulillah mun gode ma Allah. Menene ra'ayi?